Bismillahirrahmanirrahim. Safiya, babi na 42. Mama na magana cikin damuwar da ta yi wa zuciyarta katutu ta ce, Allah shi ne shaida akan irin ƙoƙarin da na yi don na maida ma Baffa aurensa da na yi sanadinsa, amma iyayenta da ita kanta Safiya ba su ba mu wannan damar ba a karo na biyu. Ni na san na yi kyakkyawar nadama, na yi sahihin tuba akan abin da na aikata musu irin wanda Ubangiji ya yi alƙawarin karɓarsa, wato tuba da aka yi da niyyar ba za a sake koma zuwa wannan abin da aka aikata ba. Amma na rasa me yasa iyayen Safiya da ita kanta sun ƙi yarda da ni. Mama ta yi ajiyar zuciya kafin ta ci gaba da cewa, Babanku Murtala ya kira ni ya gaya min an saka ranar aurenta da ɗan uwanta da ya girma gidansu. Mama ta nisa cikin damuwa ta ce, Baffa nake tausayawa. Ba shi da haƙƙina, ba shi da zuciyar ɗauka. Safiya kaɗai yake yi wa so na haƙiƙa. Mama ta soma share ido ta ce, ga bebi ya rasa ko kwana 2 ba a yi ba, na kasa gaya masa hukuncin iyayen Safiya, na kuma tabbata baban Murtala ma bai gaya masa ba. Zubaina ko a jikinta ta ce, Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi a wurin Safiya, iya abin da zan iya cewa kenan mama. Sai ya ji me ta ji ita ma da ya auri wata ya bar ta don ba ta haihuwa. Zubaida ta ce, habawa haba haba ke kuwa Zubaina, wai ke abu da baya taɓa wucewa a wurinki ne? Ki tausaya mama da Baffa, wace irin nadama kuma kike so su yi ne? Akwai wanda yake sama da aikata kuskure in ya roki Allah afuwa ya gafarta masa? Zubaida ta ce, tunda haka ne su iyayen nata sun ce sun yafe, amma ga hukuncin su. Abe ku bar su su zauna lafiya, Allah ya haɗa kowa da rabansa. In aya ta isa yaye, ni zan karɓe ta don ba zan ba Aziza ita ba. Takaicin Zubaina ya ishe su gaba ɗaya har Zara na cewa, lallai yaya Zubaina kin canza, na san ki da tausayi da karɓar hanzari a baya, amma yanzu I wonder idan zuciyar da ke cikin ƙirjinki na aiki daidai kamar da. Zubaina ta ce, ai tun da dama likitar zuciya ce ke, sai ki musanya min da mai aiki daidai. Da yadda suka so Zubaina ta tsaya su samo wa Baffa mafita, Zubaina ta ki shiga, ta ce ita ta fi so wa Safiya hakan, ta ce gara ta je inda za a so ta, a mutunta iyayenta, ta ɗanɗana rayuwar 'yanci da soyayyar miji da ta 'yan uwansa a gidan mijinta. Ba sai da ɗan uwanmu ne kaɗai Safiya za ta samu soyayya da haihuwar 'ya'ya ba. Dole suka ƙyale Zubaina suka yanke mai fishe su, wato zuwa gun yayan Safiya wanda aka ce ta koma hannunsa a yanzu, da kokon bararsu na ƙarshe ko zai dubi Allah ya tausaya mama da Baffa ya lallashi Safiya ta janye hukuncinta. Zubaina kam ta san da wuya wai gurguwa da auren nesa, iyayen Safiya dattijai ne ba sa magana biyu. Bayan rasuwar yaron Aziza da kwana 7, mama da kanta ta sanar da Zayan hukuncin da Safiya da iyayenta suka yanke kafin Baba Murtala ya gaya masa. Kwana 7 kenan da binne yaron da Aziza ta haifa. A ƙarshe mama ta ce da shi ga shawarar da suka yanke ta zuwa gun yayan Safiya a Lagos dukansu. Ya yi ƙoƙari ya nemo musu adireshi. Zayan a wannan daren ya kasa runtsaya, ya kwana cikin sabuwar nadama da despair. Ya tuna abubuwa masu yawa da suka faru a zamansa da Safiya bayan ya auri Aziza, ciki har da ƙin bai ma Safiya kwana da ya yi na tsayin kwanaki 40 cif don shi ya samu haihuwa. Ya tuno satar kwana da ya dinga yi mata yana zuwa yana raƙashewa da amarya. Abin da yake ji a zuciyarsa yanzu da Safiya ta zaɓi auren waninsa yake kwatantawa da wanda Safiya ta ji a wancan lokacin da yake aikata hakan a gare ta. Aka ce idan maye ya manta, Zayan ya rasa ina zai sa kansa, gani yake kamar garin Allah ba zai waye ba ya tadda Safiya a Lagos gobe. Ya roƙe ta ta yafe masa haƙƙinta da ke kansa ko da ba za ta yarda ta dawo masa ba. The Confidential Behind the Scene. Ba Zayan kaɗai ne bai runtsa ba a wannan daren. Daren ya zo da wani al'amari mai girma a gare shi. Dare ne na mazaje guda biyu, known and the unknown, waɗanda soyayyar Safiya Usman Ladan ta daɗe da yi wa katutu a zuciya. Ya kira tasa soyayyar da confidential, he is internally suffering a zuciya da gangar jikinsa, amma duk juyin da ya yi sai ya kalli matarsa Asafe. Wata irin mace mai halin 'yan aljanna, wadda samun kamarta a wannan zamanin sai an tona. Asafe is not only a good and confident wife to him but also a good companion wadda zai iya sadaukar da komai ta zauna da shi. Asafe ta rungumi danginsa da kowa nasa, bai taɓa ji ko ganin mace mai kirki da sanin ya kamata kamar ta ba. Deep down inside him ya daɗe cikin wannan azabar tsakankanin soyayya da son rama halarci. Wataƙila tun farkon balagarsa a haka ya rayu cikin hukubar soyayyar Safifi wadda kowa ke wa kallon haɗuwar jini na 'yan uwantaka. Shi da kansa hakan ya ɗauka har sai bayan mutuwar aurenta ya soma gane shayi ruwa ne. Safifi ƙanwarsa ce amma wadda ya rayu tsayin shekarun girmansa cikin wani irin matsanancin so da ƙaunarta. Amma a tura komai a ɗora al'amarin akan sikeli na hankali da adalci. Ita zuciya sai ana sa mata linzami, ba komai da take so ɗan adam zai biye mata akai ba. Yanzu idan ya fito da sirrin zuciyarsa ga iyayensu da ita kanta Safiya da mai Asafe da sauran mata irinta za su fassara shi idan ya fito da halin da yake ciki fili. Anya hakan ba zai kassara zuciyar mata irin Asafe su daina jan 'yan uwan mijinsu a jiki balle su taimaka musu cikin yanayi na zawarci da suka fi buƙata a ƙaunace su ba?
Bahaushe ya ce ana barin halas don kunya, dole ya sadaukar da wannan son don mutunta Asafe. Aka ce sakamakon alkhairi halacci. Zai bar Safifi ta auri waninsa don rama halacci ga Asafe, kuma har abada ba zai taɓa bari Safiya ta san wannan hidden side ɗin nasa a kanta ba, balle Asafen. Yana addu'ar Allah Ubangiji ya sa shi a jerin masu soyayya don Allah da masu barin halas don halarci ba don kunya ba. Karfe 2 daidai na sulusin dare a lokacin, Safiya idonta biyu tana kwance kawai, tunanin makomar sabuwar rayuwarta ita ma ya hana ta runtsawa, kamar yadda tunanin rasa ta ya hana Sheikh da Zayan runtsawa. Wai tambayar kanta take, da gaske ne za ta auri wani Zayan sati mai zuwa? Kuma Injiniya Harun ne mijin? Wani ƙwayan mutum guda ɗaya da bata taɓa jin komai da ya danganci kalmar so a kansa ba bayan kallon ɗan uwa da take masa? Wannan tunanin yau shi ya hana Safiya barci. Sai juyi take hagu da dama a gadonta don ta ji daɗin kwanciyar, amma ina, ta kasa. Ta ƙura a Aya ido wadda a ƙarshen komai bata san makomarta ba. Ta san dai Zayan ko za ta mutu ba zai bar 'yarsa ta je agola gidan Harun ba yadda Harun yake tunani. Ita kuma yanzu ne ma take jin son Aya da take hango musu lokacin rabuwar ya gabato. Da lokacin ta ji shigowar saƙon text a wayarta, kamar yadda aka saba yi mata makamancin waɗannan saƙonnin a kwana uku nan da suka gabata, da wata baƙuwar lamba. Saƙon yau ya fi na jiya saka ta a duhu, na jiya da na shekaran jiya kuma sun kusan fasa mata kwanya saboda duhun da suke saka ta. "Safiya will be in my heart till my dying days." A ƙarshen saƙon ya saka kamar haka: "First love whose heart will die craving for you forever." Saƙon jiya, wanda shi ma ya zo ƙarfe 2n dare ne daidai da lokacin da na yau ya shigo, shi ya fi ɗaga mata hankali. "Sometimes we make hard sacrifices not because we will not succeed in achieving what we desire, but only to repay back the kindness of others." Ma'ana, wani lokacin muna yin sadaukarwa mai matuƙar wahala ba don ba za mu yi nasara akan abin da muke so ɗin ba, a'a, sai don kawai mu rama wasu mutanen kirki kirkin su gare mu. First Love. Saƙon shekaran jiya kuwa ga abin da ya ƙunsa, duk dai daga wannan special number wanda ya kira kansa da suna First Love, ya ce: "Ni na san na so ki kafin kowa, ina kuma son ki fiye da kowa. Zan ci gaba da son ki fiye da komai har zuwa ƙarshen numfashi na, Safiya. Zan ci gaba da dakon son ki. Ina addu'ar samun ki a matsayin matata a gidan aljanna. One and only Hurul Ain na First Love." Ya Rabbil Alamina, waye wannan? Wannan tambaya Safiya ta yi wa kanta sau ba adadi. Abin ya tsaya mata a rai har a washe gari Asafe ke cewa ta ganta cikin damuwa, menene? Sai ta kasa gaya mata wani da ya kira kansa boyayyen masoyi ne yake hana ta barci da kalaman da ke neman fasa kwanyarta. Ta ce ma Asafe babu komai, ba ta iya samun barci yadda ya kamata kwana biyun nan. Asabe ta san tun daga ranar da aka sa ma Safiya ranar ɗaurin aure ta canza, sai ta gyaɗa kai kawai ta ce ko asibiti za su je a auna jininta. Ta ce kada ki sa ma kanki BP, hukunci ke kika yi shi da kanki, ba wani ya saka ki ba. Kuma har zuwa yanzu kina da damar ki a kansa. Ta ce anti, ba ni da na sani akan hukunci na. Da in koma Zayan so dubu gara min auren Harun. Zan zauna da Harun don ni na zaɓe shi kuma zaɓin mahaifiyata. Na tabbata ba zai taɓa wulaƙanta ni ba. Asabe ta karyar da kai tana murmushi ta ce kai ya sa ba a nan take ba kin ji? Love is real, da soyayya ne zaki jure komai, amma inda babu soyayya. Sai Asabe ta girgiza kai ta ce amma dai a bar kaza cikin gashinta kawai, tunda kin riga kin yi making mind ɗinki. Da safe Zayyan ta hannunsa baya samu adireshin gidan Yaya Sheikh a Lagos. Washe gari suka waye gari da bako a sasan bakin su. Zayyan Bello Rafin Daɗi yau a gidan Sheikh. Safiya ta je wajen aikinta don miƙa takardar ajiye aiki, kasancewar yau sauran sati ɗaya kacal ɗaurin aurenta da Harun. Zuwan Zayyan na farko kenan gidan Yaya Sheikh. An yi sa'a Sheikh ɗin yana gida. Aka kira daga gate aka ce masa yana da bako daga Katsina. Ba tare da tambaya ba ya ce a kai shi guest wing tunda daga Katsina yake ya huta. Sai can jimawa Sheikh ya je ɗakin baƙinsa. Ya sha mamaki da ganin Zayyan, dan shi dai ya san bai bashi adres ba, kuma ya hana Malam da Amisu bashi tuntuni tun farkon dawowar Safiya gidansa. Kwarjinin Zayyan, cikar zati da na mazantakarsa da ajinsa na ƙololuwa duk ba su hana Dr. Ruwan gurza masa rashin mutunci ba. Ya zauna suka gaisa sosai ta hanyar bai ma juna hannu. Sheikh ya yi kamar bai gane shi ba ma, sai da Zayyan ya gabatar da kansa tukunna. Ya Sheikh ya ce masa, "Oh, ashe baban Aya ne. Marhaban, bari in sa mai renonta ta kawo ta." Yau Zayyan ya kau da komai ya ce ma Sheikh shi Safiya yau ya zo gani kafin Aya ɗin. Ya Sheikh ya gyara zamansa ya dube shi sosai, ya ga yadda Zayan duk ya burkice kamar ba shi ba. Daga jiya zuwa yau kacal da aka gaya masa hukuncin da Safiya ta yanke, zaucewa ne kaɗai Zayan Bello bai yi ba. Amma kana sane da cewa rana ita yau ne ɗaurin auren Safiyan da wani ko? Zayan, I'm very sorry. Kamata yayi ka fara neman izinin mijinta na yanzu kafin ka nemi izinin ganinta daga gare ni. Zayan ya ɗago a hankali da danannun idanu ya dubi ya Sheikh.
Tabbas Sheikh ya ba da haɗa gobara a ƙirjin Zayyan. Sheikh ko a jikinsa shi ma ya dube shi cikin ido da nasa matsanancin kishin. Zayyan shine silar da har gobe bai samu nasarar auren Safiya ba saboda kutsen da ya yi masa. Ya kuma san shi kaɗai Safiya ke yi wa so na soyayya. Don haka a haka a duniya Sheikh ya san yana kishin Zayyan Bello fiye da yadda yake kishin Harun ma. Kafin ya sallami Zayyan sai ya tabbata ya ɗan wanke shi yau da soso da sabulu. Ya Sheikh ya ce, "Ban cika son mutane masu bin ƙawar zuciya ba ne. Kai wani irin mutum ne da na kasa fahimtar inda ya dosa da soyayya, saboda a zahiri Zayyan baka ma san darajar abin da kake so ba, tunda har ka yi wasarere da shi har ya kuɓuce maka. Kai ma ka san wasa kake idan ka ce min ka zo gabana ne bikon Safiya, bayan kai da kanka ka kore ta daga gidanka, to wannan bimbinin da ke hana iyayenmu sakat na menene? Avoid being selfish a komai, learn to care about the feelings of your wife and others. I don't want to say you are a narcissist." Haka ya Shek ya wanke Zayyan tas, ya kuma ce mutunci da alfarma ɗaya zai yi masa shine ya kawo masa ‘yarsa Aya ya ganta. Kan Zayyan a sadde yana mai yarda da kowace kalma da kowane harafi da ke fita daga bakin Yaya Sheikh akan abin da suka yi wa Safiya shi da danginsa. Duk da ya tabbata shi dai bai aikata haramci ba don ya ƙara aure, sunna ya raya. Amma wani zubin brave men like him a soyayya, waɗanda suka yarda suna son matansu fiye da komai, ai sukan haƙura da jin daɗinsu don su kyautata ma matansu. Wato suna barin halas wani lokacin don su ceci soyayyar da suke wa matansu. Har Sheikh ya gama buga waya cikin gida ya ce, "Mama Ada ta kawo Aya guest wing." Zayan bai san inda kansa yake ba. Aka kawo ma Zayan Aya, very cute and neat baby, sai kamshi take na turaren jikin uwarta cikin kyakkyawar sutura. Yana karɓar ta ya Sheikh ya tashi ya bar shi a falon. Zayan ya daɗe rungume da Aya a jikinsa wadda ke barci. Wani irin nauyi zuciyarsa ya yi da kalaman yayan Sheikh, amma a ƙasa ransa ya san ainihin gaskiyar kenan, he is a narcissist. Da ya gaji da zama a falon Sheikh ya miƙe zai tafi, ya ma rasa wa zai baiwa yarinyar ya kai ta cikin gida. Haka ya fito da ita a hannunsa, sai da ya fito ƙofar falon ne ya ga mai renon nata tsaye a bakin ƙofa tana jiran ya fito ya bata. Ya miƙa mata ita, har zuwa lokacin Aya barci take, ya kuma baiwa maman Ada kyautar kuɗin da shi ma bai san adadin su ba, ya ce, "Na gode madam, please take care of Aya." Mama Ada da farin ciki ta amshi kuɗin ta ce, "I will, Alhaji." Zayan bai yi fushi ba, da ya koma masaukinsa sai da ya yi wa Yaya Sheikh godiya ta WhatsApp a lambarsa da ya karɓa a gurinsa ba, ya ce yana masa godiya da hidima da ɗawainiyarsa ga Aya. Idan Sheikh ya huce zai dawo su fahimci juna zuwa jibi. Tafiyarsa da kwana ɗaya mama da team ɗinta su ma suka zo gidan Yaya Sheikh. Su kam ko ganin su Sheikh bai yarda ya yi ba, kuma Safiya ma bata gidan. Ya ce a ce musu baya nan. Bayan kuma yana nan ɗin, har sai da Asabe ta ji tausayin mama ganin yadda suka girbi hanya all the way daga Katsina har Lagos da kafar ta ɗaya da ƙyar, amma Sheikh ƙememe ya ƙi yarda ya gansu, dan ya ce shi ba shi da abin ce musu, bakin alƙalami ya bushe. Safifi ita ta yi zaɓinta ba shi ya yi mata ba. Don haka ita Asabe ta karɓe su sosai ta kuma kawo musu Aya. Mama na miƙa hannu don ta amshi Aya, yarinyar ta zabura ta callara kuka mai gigitarwa kamar mama ta dalla mata wuta. Ta maƙalƙale a jikin Asabe cikin firgita. Wannan al'amari ya tsorata mama, ba mama kaɗai ba, dukansu 'ya'yanta sai da jikinsu ya yi sanyi, don ƙememe Aya ta ƙi yarda da mama ta ɗauke ta. Don haka mama da kukanta ta bar gidan Dr. Ridwan, don gani ta yi tamkar an labarta wa Aya komai. Gidan Baba Murtala suka sauka a Lagos ɗin, don haka can suka ƙara komawa, suka labarta masa komai da ya faru yau a gidan yayan Safiya, cewa ya ƙi yarda ya gansu. Mama na kuka akan jikarta 'yar Safiya da Baffa na gudunta. Baba Murtala duk fushinsa da mama yau ya ji tausayinta, ganin tana kuka shaɓe-shaɓe, ya ce gobe za su je gidan Sheikh tare da shi. Ko ba za a dawo ma Zayyan da Safiya ba, to a kawo ƙarshen wannan drama da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, wato su yafe wa mama laifinta don ta samu peace of mind ko lafiyarta ta inganta. Dr. Ridwan yana zaune a ofis ɗinsa da safe yana duba fuskar wayarsa, saƙon Zayyan na shigo masa. Sai da Sheikh ya ji wani ɗan guntun tausayi ya tsirga a ransa, amma haka ya cije yana gaya wa kansa Safifi ta ɗanɗani fiye da abin da Zayyan yake ɗanɗana yanzu, lokacin da ya ƙara aurensa na son zuciya da rashin adalcin mahaifiyarsa, da lokacin da ya sako ta ba da laifinta ba, ya jaza mata rayuwar zawarci da duk ɗiya mace ke gudu. Wata zuciya na tunasar da Sheikh cewa Zayyan biyayya ya ga umarnin mahaifiyarsa, sannan ƙarin aure da ya yi ba haram ya aikata ba, amma shi a karan kansa daban yake da sauran maza. Wataƙila dan ya rayu cikin Larabawa ne, yana kallon mata da daraja da ƙima ba yadda sauran mazan Hausawa suke ɗauke su tamkar rigar sakawa ba. Na za su iya aura su saki a duk sanda suka so, su kuma maida su a sanda suke so, balle a ce akan favorite ɗinsa Safifi. Shi ya san kansa akan mutuncin Safiya baya uzuri, zai yi komai don nema wa Safiya lasting solution da farin ciki a rayuwarta.
Ta gaba, amma haƙiƙa ya fara tausaya Zayyan wannan karon. A take ya kawar da tausayin daga ransa ta hanyar gaya wa kansa shi ma kansa abin tausayi ne, ba Zayyan da ya daɗe da actualizing tashi soyayyar ba, ya kuma tankwabar da ita akan raɗin kansa. Washe gari again Asabe ta sanar da shi yana da baƙi, da ya tambaya ko su waye aka ce Alhaji Murtala da Mama Fatu. Salati ya yi irin na shiga ukun nan. Shi kam wannan naci na 'yan Rafin Daɗi ya soma isarsa, ko shi ne maɗaurin auren Safiya sai haka. Kafin ya je inda suke, ɗakin Safiya ya fara zuwa a matuƙar fusace, a kanta yake so ya sauke komai. A yadda ya Shek ya shigo mata ɗaki ba ko sallama tana ƙoƙarin ɗaura kallabi a kanta ya sa ta cewa subhanallahi, ya Shek lafiya? Dan bai taɓa shigo mata ɗaki babu sallama ba, gashi Asabe ba ta nan. Wani irin kallo Shek ya yi mata wanda sai da Safiya ta ji jikinta, domin kallo ne da bai taɓa yi mata irinsa ba, wanda ya ruɗa Safiya duk ta daburce. Ya ce, "Safifi." Ta amsa da na'am. Ya Shek ya ce, "Yau zuwa ne ki gaya min tsakaninki da Allah kina son koma auren Zayyan?" Wani irin duka a ƙirji tambayar ya Shek ta yi mata. Kai tsaye ta hau girgiza kai, murya na rawa ta ce, "A'a, ai na riga na yanke hukunci." Shek ya yi mata wani wofantaccen kallo ya ce, "Ko na auren almajirin babanki ko?" Safiya ta kalle shi a razane ya ce, "Yes, na auren almajirin gidanku, amma duk da hakan da sanin ki Zayyan yake takura min shi da ahalinsa. Baki kuka haɗa ke da shi akan uzura min ko har in gaji in mayar masa da ke ko ya abin yake?" A nan yanayin da Shek yake magana cike da rigima ya ƙara tsorata Safiya, ya kiɗima ta. Ta soma rantsuwa akan bata da contact da Zayyan tun barinta gidansa, bata taɓa wata personal magana da shi ba. Ba ƙaramin namijin ƙoƙari Shek ya yi ba wajen sarrafa kansa da dawo da natsuwarsa, yana gaya wa kansa ya bar Safifi ta ci gaba da zama ƙanwarsa, ya bar Safifi saboda Asafe, ya bar Safiya saboda Allah da halaccin Asafe. In ya so ya ci gaba da zame mata garkuwa a komai kuma babban yaya makwafin uba, bango abin jingina. Ba don haka ba da ya kawo ƙarshen wannan takaddamar ta hanyar zama alternative. Jikin Shek da hannayensa har wani kyarma suke, ya ɗauki Aya da ke gefe tana kuka, ganin ummanta Safifi ma kuka take, ya ce, "I'm sorry for how I reacted. I'm just tired da nacin Zayyan da iyayensa. Tambaya ta ta ƙarshe da zan miki kafin in je ga Alhaji Murtala yau ita ce, kina son Harun?" Wannan wata tambaya ce da ta zo ma Safiya a bazata, don haka ta kasa nemo amsar ta tashin farko. Ta shiga laluban amsar a ciki da wajen kwakwalwarta amma ta rasa. Shek ya tsayar da idanunsa cikin nata yana jijjiga Aya a kafaɗunsa ya ce, "Amsar ki ita za ta bani ilimin abin da zan je in gaya wa Alhaji Murtala na ƙarshe, domin mutum ne mai daraja a idon kowa. Ba zan yi wasa da hankalinsa ba. Kina son Harun?" Safiya ta ɗauki idonta daga kallon Shek saboda abin da take hangowa cikin idanunsa da suka rikide yau mai girma ne ya kuma firgita ta, tsagwaron kishi kai kamar ba idanun ya Shek ba sun juye baki ɗaya zuwa abin da sam ba ta son gazgatawa cewa shine ke cinsa a zuci. Don haka Safiya ta yi maza ta ce da ƙarfi, "Yes, capital yes, ya fi min Zayyan so dubu." Da wannan abin da take ƙoƙarin fahimta daga ya Shek, gara ta ce tana son Harun. Ta ce, "Kuma zan zauna da shi saboda Allah, zan masa biyayya iyakar iyawata." Sai kawai Shek ya juya bayan ya miƙa mata Aya, ya yi mata wani kallo da ya sa Safiya kusan sakin fitsari. Sannan ya juya ya fita daga ɗakin zuwa ɗakin da aka sauƙi Mama da Baba Murtala. Yayin Shek ya gaida Baba Murtala da Mama, duk da cewa ita maman ce ta fara gaida shi, amma bai amsa ba, shine ya fara gaishe ta. Duk da yana cikin ruɗani yau, ya ba su dukkan attention ɗinsa. Sun yi magana ta gemu shi da Baba Murtala, ya ce, "Ɗana Shek, maganar dai guda ɗaya ce muka sake tasowa. Ku dubi Allah, ku dubi nadamar Hajiya Fatima, su ɗin amanar marigayi ne a hannu. Ba zan iya barin su cikin wannan halin na nadama da damuwa ba. Sun yi ba daidai ba, kuma a matsayina na uba na nuna musu kuskuren su daidai misali sun tuba. Ni ma babansu ina taya su tuba a gun babban yaya. Mun tuba, mun bi Allah, mun bi ku. A yi haƙuri mu kawo ƙarshen wannan al'amari, ku yafe wa Hajiya Fatu." Sai kawai ya Shek ya fiddo wayarsa ya yi 'yan danne-danne. Safiya ta amsa masa cikin ladabi da fargaba, don yau ta kasa ganewa ya Shek baki ɗayansa ya koma birkitaccen mutum wanda aka rasa gane inda ya sa a gaba, kamar wanda aljanu suka shafa, sai wasu baƙin attitude yake yi. Ya ce, "Safiya, ki same ni a sasan baƙi yanzun nan." Safiya ta shigo falon baƙin Shek cikin kyakkyawar sutura ta Hanayen abaya baƙa da mayafinta, gabanta sai faɗuwa yake. Da Mama suka fara yin ido huɗu da crutches ɗinta ajiye a gefe. Wani imani da tsoron Allah ya ƙara fusgar Safiya. Lallai ɗan adam ba a bakin komai yake ba, kuma ba a gama masa halitta ba sai ranar da ya koma ga mahaliccinsa. Mama ce fa, 'yar gayun Baba Bello, 'yar gatan 'ya'yanta. Ta tuno gayu da ƙwalisa irin na Mama da yadda take shan sharafinta a gidan marigayi Bello. Da yadda Baba Bello kansa baya ko iya tsallake maganar Mama saboda izzarta da isarta da kuma saboda son da yake mata. Duka wannan bai hana Mama amsa sunan naƙasasshiya a yanzu ba, kuma tana ta binta da iyayenta da ta raina a jawali a baya.
Da neman yafiya, ta kasa saya wa kanta kwanciyar hankali. Wannan kaɗai ya ishe bawa ya tsoraci Allah, ya ja zarensa a hankali